Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. Kafiran Makka da ake ce musu za a raya matattu, za a tada matattu, suka ce to in gaskiya ne a fara mu gani. Fatu bi aba'ina, ku tayar mana da iyayenmu da kakanninmu da suka mutu mu gansu, sannan mu san za a tada matattu in gaskiya ne. In kuntum sadiqina, in maganan ku gaskiya ne, ku tayar mana da iyayenmu da kakanninmu mu gansu. Suna musun tashin kiyama ne, kuma an yi musu gargaɗi, an musu gargaɗi, har yanzu ba su yarda ana tashin kiyama ba.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. Wayannan masu jayayya da kai ya Rasulullahi har suna cewa in gaskiya ne in an mutu za a tashi, ka tayar musu da iyayensu su gani mana. Wannan mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai cika yin amfani da ita da yawa ba. Annabi Isa ne yake yawan yin wannan ta da matattu, yana ta da matattu, har ma mutane suka ce wanda kake tayarwa watakila wasu da mutuwa ba, ka tayar mana da Samu dan Nuhu mu gani. Annabi Isa ya tada Samu dan Nuhu, da aka tashe shi sai aka gan shi da furfura, aka tambaye shi ka ce a to a zamanin ka ba furfura, an so furfura tun daga zamanin Annabi Ibrahim. Yace ai da aka ce a tashin nan sai na tsori tana ce tashin kiyaman ne ya zo, shi yasa na yi furfura. Annabi Isa ya tada matattu, amma Annabi Muhammadu sau ɗaya ne kawai bai yi da yawa ba ne tada matattu a wurinsa. Akwai wata tsohuwa, akwai ɗanta Sabit, sai ɗan ya rasu. Annabi ya zo jana'iza, sai ta fashe masa da kuka, ta ce ya Rasulallahi, wallahi ba mu baro garinmu muka bar danginmu muka zo wurinka ba sai don Allah ya mana dukkan alheri ya raba mu da dukkan sharri. Amma ni kam ɗan nan na yanzu in ya mutu da haka ya wuce, to ni kam kowane sharri ya same ni. Ka yi yin aikin ku na annaba ka tashe shi. Annabi ya ce haka ne, to Sabit tashi. Sai ya tashi, bai sake mutuwa ba sai da tsohuwar ta mutu, ajalinsa ya yi sannan ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da aka ce annabawa sun yi yana yi, amma ba a so ne a ce ayi sannan ayi. To in an ce ayi ɗin nan to an kure kenan fa, in Allah ya yi ko a musulunta ko ya halakar da mutane. Saboda haka ne ba a cika yin su haka gaba da gaba ba. Ga dai irin bakakken maganganu, wai fatu biya mana in kuntum sadiqin, in maganan ku gaskiya ne ana tada matattu, to ku tada iyayenmu mu gansu. Ahum khairun min qawmi tubba, wai iyayen nasu da su Tubbo da Awwal alhimyari da mutanensa, ahum khairun wallazina min ba'di mu ahlaknahum, da su da Tubbo da Awwal, ma'ana Tubba a ka'idan Larabawa duk mutumin da aka ce Tubbau to shine babban basaraken Yaman, wato akwai aqyalu a ƙarƙashinsa, Wanda ya hada da Himyar da Hadramauta da dukkan, in mutum ya hada dukkan dai Yaman gaba ɗaya, to sai a ce masa Tubba. To wanda yake basarake kaman gwamna, gwamna, gwamna ko sai a ce masa Qail, jam'in sa ce Aqyal. Kaman wanda ya hada mulkin Farisa gaba ɗaya sai a ce masa Qaisar. Wanda ya hada mulkin Yaman a ce masa Tubba, wanda ya hada mulkin Misra a ce masa Fir'aun, wanda ya hada mulkin Habasha a ce masa Najashi, wanda ya hada mulkin Farisa a ce masa Kisra, wanda ya hada mulkin Rome a ce masa Kaisar. To haka suke kiran sarakunan sa wannan lokacin. To ce wallazina min qablihim ahlaknahum, da Tubba'ul Awwal al-Himyari, wanda shine yayi imani da manzon Allah tsakanin shekaru da yawa, har ya taso da jama'a sai ya zo ya kafa Madina, yace yana jiran annabin da za a aiko wannan gari. To sai ya rubuta takarda ta nuna cewa shi mumini ne, a riƙe masa takardar nan, in annabi ya same shi da rai ma to, in bai same shi da rai ma a riƙe masa wannan takarda in ya zo a bashi. To da annabi ya zo garin, abin da ya fara tambaya kenan, ina takarda ta wanda Tubba'ul Awwal ya ajiye tsakanin kojin shekara 1000? To ahum khairun aw iyayen naku su ne suka fi, koko mutanen Tubba'ul Awwal, ko kuma Adawa da Samuda waɗanda aka halakar da su? Su yi a hankali da ya Rasulullahi, ranar su tana zuwa su ma. Ahum khairun walladina min qablihim ahlaknahum, wanda suka riga Tubba'ul Awwal, mun halakar da mutanen Tubba'u kafiransa, mun halakar da Adawa kafiran Annabi Hudu, mun halakar da Samudawa kafiran Annabi Salihu. To su ma su jira ranar su tana zuwa. Walladina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin, dukkan su da miyagu ne.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. Kullum ana ce musu kafirai, ku duba sama, ku duba ƙasa mana, ku ga ikon Allah. Yanzu wanda ya wannan aiki shine za a ce wai ta da macece ne masa wuya? Kuna tsammanin abun wasa ne? Wannan magana da ake muku maganan wasa ne? Halittar sama da halittar ƙasa kuna tsammanin wasa ne? Maganan wasa ake muku? Ai maganan yafi ƙarfin maganan wasa. Ku duba sama, ku duba ƙasa mana, ku duba kanku, za ku san abun yafi ƙarfin wasa. Amma khalaqna sama wal arda ma bainahuma la'ibin, sama da ƙasa mu halicce su don wasa ba.
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ma khalaqnahuma illa bil haqq walakin aktharahum la ya'lamun. Sama da ƙasan ba mu halicce su don wasa ba, da gaskiya, dan gaskiya muka halicci sama da ƙasa, amma yawancinsu ba san haka ne ba. An halicci sama da ƙasa duka da gaskiya ne, ba don wasa ba. A misalin abin da yasa Allah yake gaya mana irin waɗannan hujjoji cewa shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi mana iskar da muke shaƙa, shi yayi mana ruwa, shi yayi mana abinci, shi yayi mana komai da komai na jin daɗi, kuma ba abin da ya sa mu yi masa sai dai mu gaishe shi kawai. A cikin awa 24, in mun gaishe shi awa 1 kawai yayi. Sallan azahar minti 12, sallar la'asar minti 12, magariba minti 12, isha minti 12, asuba minti 12. In ka haɗa minti 12 sau biyar, shi zai baka awa guda. Shi kadai Allah ce a yi masa. Kuma bayan nan to a so masa masoyinsa a bi shi, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da mabiya wannan masoyin nasa, a ƙi masa maƙiyinsa shedan, a ƙi shi da shi da mabiyansa shi shedan ɗin. Iyakan abin da Allah ce ai kenan. Kullum ana buga wannan misalin dai da wanda ba shi da komai aka yi masa komai, aka ce gaisuwa kawai zai yi, kuma ya so masoyi ya ƙi maƙiyi, wanda in an yi faɗa da shi ai ya ji kunya. Ma khalaqna as-samaa wa ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqq walakin aktharuhum la ya'lamun. Amma yawancin su san haka ne ba.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Su yi dai, ai ranan faslu tana zuwa. Wa ma adraka ma yawmul fasl, wailu yawma idhil lil mukazzibin. Yawmul fasl ranan rabewa tana zuwa, ranan da za a rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ranan da za a raba tsakanin ƴan wuta da ƴan aljanna, Ranan da za a raba kowace shari'a, yawma tubla sara'i, ranan da Allah zai tona kowane asiri na duniya, ranan nan tana zuwa. Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in, lokacin da aka yi musu alƙawarin da aka yi musu duk gabake ɗaya yana zuwa, shine ranan tashin kiyama. Ranan kam wailun yawma idhil lil mukazzibina, duk masu ƙaryatawa ranan azaba ta tabbata gare su, kuma za su ga abin da za a yi musu su masu ƙaryatawa. Masu ƙaryata annabawa kafirai kenan, masu ƙaryata waliyai munkirai kenan. To duka dai wailu yawma idhil lil mukazzibin, da yayun da kannin duka za su ga abin da Allah zai musu.
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Yawma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsarun. Yawmal fasli ɗin nan, ranar rabewa ɗin nan, wata rana ce yawma la yughni maulan an maulan shay'an, ranan da masoyi ba zai wadatar da masoyinsa da komai ba, wato majibincin mutum masoyinsa wanda yake aula da shi, amma soyayya irin ta duniya ba zai iya masa komai ba. Yawma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsaruna, kuma za a taimaka musu ba. To rannan ne yawmal fasli ɗin nan. To wannan aya mujmala ce, wato akwai ayar take fassara ta, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Mu'minai maza, mu'minai mata, wato majibintan juna ne, kowa maulan ne na kowa. Ana gane su da yamuruna bil ma'rufi, suna umurnin abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkari, suna hana mummuna abu, wa yuqimuna as-salata, suna tsaye da sallah, wa yutuna az-zakata, suna ba da zakka, wa yudiuna Allah wa rasulahu, duk abin da Allah ce ayi suna yi, duk abin da Annabi ba da umurni suna yi. Ulaika, waɗannan kam, sayarhamuhumullah, da sannu Allah ya alƙawari zai ji kansu. Shine ayar gabanin za ta illa man rahimallah, banda mutanen rahama, su muminai maza da mata, banda fa sunan su kan suna taimakon junansu da wannan aya illa man rahimallah. Ranan da masoyi ba zai wadatar da masoyinsa da komai ba, illa man rahimallah, sai dai waɗanda Allah ya musu rahama, su ne muminan da aka yi magana nan, su wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd nan, su ulaka yarhamuhumullah, su kan Allah yana ba su ceton junansu. Shi sha'anin tashin kiyama da dukkan sha'anoni gabaki ɗaya fa a wurin Allah an yi an gama, komi an yi an gama shi a wurinsa. Saura kowane abu in ya zo sai a sa mana, in na gani ne sai mu gani, in na ji ne sai mu ji. Yanzu tashin kiyama an yi an gama, lokacin ne kawai iya sai a sallami yan wuta su tafi wuta, yan aljanna su tafi aljanna, Allah ya sa da mu wajen aljanna. Sannan a yi hisabi, a yi tashin, amma komai an yi. Akwai wani littafi da ake kiransa Alfawzu wan Naja, yana cewa da aka yi tashin kiyama, don Allah zai ba da labari na tashin kiyama, zaka je ya ce an yi, an yi, an yi, shedan ya ce kaza, kafirai sun ce kaza, manyan mutane sun ce kaza, ƙanana sun ce kaza, dodanni sun ce kaza, mutane sun ce kaza. Shi a wurinsa fa an yi an gama. Wala wata yana cewa wa qalat lahum li ukhrihim rabbana haula adalluna fa atina azaban dhifa min an-nar, qala li kullin dhifa lakin la ta'lamuna. Wa nadi ashabul nar ashabun nar ashabul jannati an afidu alaina min al-ma'i yawmin ma razaqakum Allah. Komi Allah yana ba da labarin an yi an gama ne. Ka cikin wannan littafi ake cewa da aka yi tashin kiyama din, sai wani aka auna masa kaya, sauran lada ɗaya tak ya hana sikelinsa ya ja. To sai Allah ya ce masa, tafi ka nema ko zaka samu wanda ka saba da shi, wanda yake da lada da yawa, ya baka ɗaya a zo a cika ka sallame ka baka takardun shiga aljanna. Yaje ya ta yawo, kowa ce a ni kai gara kai ma an auna maka ka san inda kake, ni ba auna min ba. A je ka gaba, ni ma ba auna min ba, je ka gaba, a ni ma ba auna min ba. Yayi yawo bai samu ba. Yana dawa wurin kayansa, sai wani mutum ce, me kake nema? Yace wallahi an auna min kayana ne, sauran lada ɗaya kawai kayana ya rinjaye a bayan takardun shiga aljanna. To aka dakata, aka ce in je in nemi mai taimako ya taimake na yi yawo ban samu ba. Sai mutum ya ce masa, to ni kama duk kayana gaba ke ɗaya ba, ai in an so kar auna, ladan guda ɗaya ne kawai ya saura, ɗauki ka je kar mu yi biyu babu. Da ya je ya sa sai aka auna, aka sallame shi, aka ce shikenan an sallame ka, an baka shiga aljanna, amma an baka ceton mutum ɗaya.
Sai ya dawo wurin mai wannan mai bakin kaya ce taso Allah ya yi. Ceto akwai shi, duk wanda ya ce ba ceto to ba za a yi masa ba. Akwai ceto, duk wanda ya ce ba a ceto to ba za a yi masa ba. Amma ceto akwai. Kullum Qur'ani ya faɗa mana sharaɗin ceton nan guda biyu ne. Na farko dai shi mai yin ceton sai an masa izini. Shi ko wanda za a ceta sai yana da takarda. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahadan. Takardar ko ita ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Komai son ceto ka ba za ka ceci wanda bai da la ilaha illallah ba, ko ɗanka ne. Kuma komai girman ka kai kuma in lokacin izini bai yi ba to ba za ka ceta ba. Ma'anar lokacin izinin an ba manzon Allah ceto gaba ɗaya, shafa'atu kubra. To bayan nan shi ai ta'awu, ai ta'awu, to an sallami shani kenan, kowa ya kawo kayansa auna masa, masu ceto kuma za su yi ceto a wannan lokaci. Dama ai ceto sai wahala ta zo ake neman ceto. To saboda haka ne akwai ceto, annabawa za su yi ceto, sahabbai za su yi ceto, waliyai za su yi ceto, mumine za su yi ceto, kamar yadda wannan ayan ta faɗa wani yanzu. Yawma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsarun illa man rahimallah. Sai dai waɗanda Allah ya musu rahama su kan za su ceci juna. To ayar da illa man rahimallah din ita ta fito mana a cikin suratul Tauba, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'din, kowa maulan ne na kowa. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Wannan ka Allah zai musu rahama. Illa man rahimallah.
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Illa man rahimallah innahu huwal azizur rahim. Sai dai wanda Allah ya masa rahama, innahu shi Allah huwa shine al-azizu mabuwayi, ar-rahim mai jin tausayin bayinsa. Dama yayi alkawari za a yi ceto din, amma fa illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaban, illa man azina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawlan. Sai wanda Allah ya masa izini ne zai ceto, sai wanda yake takardar la ilaha illallah sai za a ceta.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل تغلي في البطون.
Inna shajarata zaqqum ta'amul athim kalmuhul taghli fil butun kaghlil hamim. Wato abubuwan da suke jiran su kafiran Makka akwai shajaratu zaqumi. Inna shajarata zaqumi, ita bishiya da ake kiranta zaqum, wai wai da'amul asim, abincin miyagu kenan, shine abincin miyagu. Wato ita bishiya ce, innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun thumma lam alayha shay'un min hamim thumma inna marji'uhum ila al-jahim. Wannan bishiya ce a cikin wuta take tsirowa. In ta tsiro cikin wuta ta girma, in ta yi huda sai wuta ta yi ta kuka tana jin tsoron hudan nan na shajaratu zaqumi. Tal'uha ka annahu ru'usu shayatin, furanta sai kai tsammani kan bakin maciji ne saboda munin mugun gani. To shine kafiran Makka su ce, a'a, Muhammadu yakan faɗi magana, kaji wai bishiya wai ita, don Allah da me ake hura wuta ne? Aka ce da itace. To kaji wai shi nasa bishiya ce take tsirowa cikin wuta. Aka ce to za ku ganta kuwa, ita ce ma abincinku, za ku cika cikinku da ita, kuma ku sha ruwan zafi in kun cika cikinku da ita din, ku sha ruwan zafi. Famali'una minha al-butun fasharibuna alayhi min al-hamim fasharibu shurbal him hadha nuzuluhum yawm ad-din. Wato abin saukar su kenan kafirai na ranar lahira, a ba su zaqqum su ci, a kawo ruwan tafashashen ruwa su sha, shine abin saukan su. Wannan shine shi alqur'ani. Wato akwai wani wanda ya tambaya kwanan baya ce wai idan mutum yana fassara alqur'ani bai riƙe da takarda, bai riƙe da qur'anin, ba littafi hannunsa, maimakon ya samu lada wayar hake yake samu. Da yake mai wancan magana jahili ne, bai san asalin addini ba. Farkon mai fassara Qur'ani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad bai taɓa riƙe littafi ya duba ba. Bai duba littafi, bai iya rubutu ba, bai iya rubutu ba, kuma ba zai sa karatu a gaban sa kai karanta ba, don bai iya rubutu ba. Rubutu ai sai talakawa. Ma'anar rubutu, ka rubuta abu don ka haddace, ka rubuta abu don kar ka manta, shine amfanin rubutu, ya zama hujja. To wanda Allah ya ce masa sanuqri'uka fala tansi, Zan karantar da kai ba za ka manta ba. Kuma Allah ce masa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah zai sanar da kai ilimin da ba za ka manta ba, ya baka ilimin ilmul awwalin wal akhirina. Yaushe zai diga yatsunsa da dungulmin tawada ya rubutu, me zai rubuta? Ai rubutu kamar huda ne a duniya na abincin jiki, shi ko rubutu huda ne na abincin ilimi na ruhi. To wanda aka lamunce masa zai samu ilimi, yanzu duk ƴaƴan sarakunan nan, ministocin nan duk suna huda suke cin abinci. To annabi sai ya rubutu tukun ya san ilimi? To annabi baya duba takarda yake tafsiri. Ko duk rubutun da ka gani cikin wani littafi wanda ya haddace ne da ka ya rubuta shi da ka. Shi tafsiri hawa 12 ne. Na farko shi ne fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani. Kamar yanzu na ce inna shajaratar zaqqumi da amu lasim, ina wannan karatu yake? Famali'una min halbutun fasharibuna alayhi min alhamim fasharibuna shurbal him hadha nuzulum yawmiddin. To ana fassara Qur'ani da Qur'ani, duk ba wanda ya san fassarar Qur'ani kaman Qur'ani. Za a ba da aya a gajerce, doguwar maganan tana wani wuri, in ka zo kan gajeriyar ayan sai ka ɗauko doguwar ayan ka fassara wannan, in kuma kana sauri ka zo kan doguwar kana sauri sai ka ɗauko gajeriyar ka wuce. Tafsirul Qur'ani bil Qur'ani ke shine lamba na ɗaya cikin tafsiri. Kuma alhamdulillah tun lokacin da so fassarar nan, tafsirin da na so man nan yau wajen nan garin da yau wajen shekara 20 da kusan da huɗu ko da biyar da kusan biyar. To manyan mutane malamai na Najeriya kowanne ya ce ya ji daɗin tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. To daga tafsirul Qur'ani bil Qur'ani na biyu sai tafsirul Qur'ani bil Masur, ka fassara Qur'ani da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don bayan Qur'ani ba wanda ya san Qur'ani kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biyu kenan. Daga nan sai fassara Qur'ani da abinda mutum ɗayan mutum biyar suka ce, ko mutum biyar ɗin gaba ɗaya, Abubakar, Umaru, Usmanu, Ali, Abdullahi ibn Abbas, wanda Annabi ya masa addu'a. To in ka samu tafsirin waɗannan, to shi kenan ya fi kowane tafsiri bayan guda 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 biyun can na Alƙur'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai fassara Qur'ani da abin da sahabbai suka faɗa. Daga nan sai fassara Qur'ani da ar-rasikhuna fil ilmi, manyan tabi'ai. Daga nan kuma sai fassara Qur'ani da abin da malaman da suka rawaita a wurin suka fahimta. Daga nan kuma sai korowan magana, yaya magana take, wannan magana hakika ne ko majazi ne, yaya ta koro don ka gane. Daga nan kuma sai abin da luga ta bayar, sai abin da li'irabi ya bayar. To za a sami su har guda 12. Amma na farkon shi ne tafsirul Qur'ani bil Qur'ani yadda nake yin nan, fassara Qur'ani da Qur'ani. Amma don wani ya rubuta maka ka karanta, ai maganan wancan kake karanta haɗe da maganan Allah. Wannan mai karanta maganan Allah da maganan Allah, ya fassara maganan Allah da maganan Allah, ai yafi. Inna shajarata zaqqum ta'amu lasim kalmuhul, dama ai kalmuhul, haka dai abincin su kenan tare da kuma muhul. Muhul wato alqariyatu malqariya wa ma adrika bil qariya yawma takunu nas kal fashi wa takul jibalu kal ihn al manfushi wa takul jibalu kal ihn al manfushi. Wa muhul wani guggubi ne mai kama da baƙin mai wanda aka dafa aka ƙona, to shi ne zai zame musu abinci har yanzu. Kalmuhul shi ma abincinsu ne haɗe da shi wannan na shiratu zaƙumi ɗin. Taghalifil buduni ka ghalil hamim, in sun ci sun sha to sai abun yana zaɓarɓaka yana tafasa a cikin cikkunansu. Kan galil hamimi, yadda ƙasar ruwan zafi yake tafasa yana ƙara yana tafasa, haka yake tafasa a cikin cikinsu.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Khuzuhu fatuluhu ila sawa'il jahim. Sai Allah ya gaya wa zabbaniyawa akan waɗannan mutane, khuzuhu, ku kama shi. Wato ranar da zai kuka shi kafiri, ina ce ya laitani lamuta kitabiya wala madri ma hisabiya ya laitana kanat alqadiya ma aghni anni maliya Halaka anni sultaniya. Allah ce khuzuhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Sai Allah ce a kama shi, a daure shi da mari, a daure shi da sasari, sasari mai tsawo, wato mai tsawon sabi 70. Wa ya san wancan sabi 70 yadda yake? Sai Allah. To shine aka ce khuzuhu fa'tuluhu ila sawa'il jahim, ku gangara ku tura shi, ku tura can ku kai tsakiyar jahannama.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Thumma subbu fawqa ra'si min azabil hamim. Kuma ku ɗauko tafasasshen ruwa ku riƙa zubawa akan kansa, ku riƙa zuba masa akan kansa na azaba na ruwan zafi. Wannan ya haɗa kowane kafiri, amma musamman Abu Jahalin, wanda yake kirari yake cewa ma baina labataiha a azu wa akramu minni, yana cewa tsakanin manyan duwatsun Makkan nan duk gabaki ɗaya ba wanda ya fi ni girma, ba wanda ya fi ni daraja. Muhammadu, kai da Ubangijinka ba za ku iya mini komai ba, kai da Ubangijinka ba za ku iya mini komai ba. To sai Allah ce khuzuhu, Allah ya ce mala'iku ku kama shi, fa'atulu, ku hau da shi, ku shigar da shi ila sawa'il jahim, suma subuhu qarasi, ku zuba wa kansa min azabil hamimi, ruwan zafi, ku zuba wa kan ruwan zafi irin na lahira.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
In an haɗa shi da wannan azaba sai ce ya mai girma Abu Jahali, kai ne babban mutum wanda ba kamar ka a cikin dukkan Makka ko, to ka ɗanɗana azaba ya mai girma, zo ka ɗanɗani azaba, innaka kai ne antal azizul karim, kai ne mai cewa ma baina labata a azu wala akramu minni. To ya azizu ya karimu, an masa gatse kenan, ya babban mutum, ya mai girma wanda ba ka masa maka, to ɗanɗani azaba yau.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Wannan tashi bayan an mutu da wannan azaba da za a sha yana daga cikin abin da ku kuke shakkarsa ku kafaran Makka. Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun, abin da kuke shakkar faruwarsa kenan kuma zai faru.
إن المتقين في مقام أمين.
Innal muttaqina fi muqamin amin. A cikin wannan lokacin da ake fama da wannan wahala na waɗancan, amma banda masu tsoron Allah, banda masu tsoron Allah, su fa kam nesa suke da wannan, su nesa suke da wannan irin azaba. Innal muttaqina fi muqamin amin, suna wani wuri amintacce, la khawfun wala huznun, la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Suna wuri amintacce, ba tsoro ba bakin ciki, suna wuri amintacce. Za a gaya muku yadda wurin yake. Muttaqina, idan ka ji an ce muttaqina a cikin musulunci, a cikin Alqur'ani, suna da hawa uku ne. Muttaqina masu tsoron Allah. To ya aka yi aka gane suna da tsoron Allah? Sun bar tsafi, sun zama musulmi, to muttaqina kenan. Suna ake ce fala tajalu lillahi andadan. To in sun ci gaba su zama muttaqina, muttaqina su ko ya aka gane su masu tsoron Allah ne a maqamul imani? Fala taquma Allah ahadan, sun ji tsoron Allah, ba sa bauta kowa sai Allah shi kadai. Ba maganan dodo ake yi ba, a'a, maganan bautawa katti, ba sa bauta kowa sai Allah shi kadai. To wannan tsoron Allah su kenan wanda zai hana su bautan katti, bautan son zuciya, bautan shedan, bautan wani abu. Muttaqina kenan. Na ƙarshe su ne muttaqina masu tsoron Allah, wanda ake ce musu fala wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, ku bauta wa Allah kar ku hada masa komi komi, kar ku hada wa Allah komi. Wa idza qulta ma aznabtu qalan mujibatan wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu. A makamin su wa'ancan mutum ba zai ga komi ba tare da Allah, Allah shi kadai ne Allah. Fala kamar yadda mai ahlari yake cewa wa idza ataita ila salati fa farrin qalbaka min ad-dunya ma fiha washtagil bi muraqabati waraka alladhi tusalli li wajhihi. Idan ka zo sallah ka raba zuciyarka da duniya da abun da yake cikin duniya, ka fuskanci Allah da kake wa sallah. Kaga a nan Idan ya sa zuciyarsa ta rabu da duk duniya gaba ɗaya, nan dai kaga an samu sauƙi. Amma in an ce ya rabu da duk abin da yake cikin duniya, masallacin yana cikin duniya, shi kansa yana cikin duniya, ya zai iya ya rabu da su? Sai ya kai matsayin da wa abudullah la tushriku bi shay'an ne zai iya raba kansa da komai sai Allah shi kadai. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Wannan shine muttaqina fi muqamin aminin fi jannat.
في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin. A lokacin suna amintaccen wuri, wani wuri amintacce, ba tsoro ba bakin ciki. Fi jannatin wa uyun, a cikin aljanna wanda kullum ake baku labarin ta ɗin nan mai magudanai guda huɗu, anharu min ma'in ghairi asinin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin lazzatin lisharibina wa anharu min asalin musaffan. Wannan su ne uyunu din, magudana guda huɗu din suna cikin aljanna. An takaita muku magana tare da magudanai guda huɗu. Fi jannati uyun yalbasuna.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin. Tufafin da suke sawa kuma alihim siyabu sundus kenan, wa istabrak, masu kauri da masu lefe-lefe, dukkan su dai sundus din ne. Mutaqabilina kuma suna kallon juna. Dan aljanna ba iya ganin ƙeyar dan uwansa, a'a, ta inda ka fuskanta duk sai ga yana kallon ka, ta inda ka fuskanta duk yana kallon ka, don babu abun dubawa ke. In mata ne kake tare da su kana ganin su suna ganin fiskarka, in waɗansu abokanka ne kake so ka gansu ma fiskarka suke gani, kamar irin kujerar nan mai juyawa, ba yadda za ka ga ƙeyar mutum sai dai fiska. Mutaqabilina suna ganin juna.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Kazalik wa zawwajnahum bihurin 'ain. Haka nan fa mun riga mun musu mata, mata hurul aini, wato mata kyawawa farare sol kyawawa masu kyakkyawan ido, shine hurun ainun ka amsal lulu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun. Fajalnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Haka Allah shigar da mu aljanna da falalarsa. Wa zawwajnahum bihurin ain yad'una fiha bi kulli fakihatin aminin.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Yad'una fiha bi kulli fakihatin aminin. Aminina suna amince, hankali a kwance, ba rashin lafiya, ba mutuwa, ba tsoro, ba bakin ciki, ba tsufa, ba rashi, duk abin da zai tada hankali babu shi, ko mura, ba komai, sai zaman lafiya, sai jin daɗi kawai yake karuwa. Yad'una fiha bi kulli fakihatin, duk abin da suke nema kuma na marmari in sun ce a kawo, shikenan nan da nan za a kawo. Wato nuzulan min ghafurir rahim, a kayan sauka ne daga Allah, komai ka nema za a kawo maka. Lahum fiha fakihatu wa lamma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Duk abin da suke nema za a kawo musu, kuma ga gaisuwan Allah kullum. Allah yana gaishe salamun alaikum tibtum, salamun alaikum tibtum, ga malaiku suna gaishe ku salamun alaikum, salamun alaikum.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم.
La yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqihum azab al-jahim. Abinda yasa aka ce aminina amintattu ne, a cikin aminci suke, la yazuquna al-mauta, ba sa sake dandana mutuwa. Mutuwa dai an yi an gama, an riga an yi an gama mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul mauti, kowace rai za ta dandana mutuwa. To ta dandana mutuwar ta gama, yanzu kan ba magana mutuwa ake ba, magana mutuwa ta kare. Kafirai suna neman mutuwa wadon su huta, mu'minai ko ana ba su labarin ba maganar mutuwa, mutuwa ta kare. La yazuquna fil maut illa al maut, sai daga mutuwan nan ta farko shikenan mutuwa ta kare kenan. La yazuquna fil maut illa al maut luli waqihum, Allah ya riga ya kiyaye su, ya kiyaye su azabal jahimi, azaban wuta lake.
فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Fadlan min rabbik, Wannan arziki na shiga aljanna da waɗannan kayayyakin gata iri-iri wanda ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi basharin qat, wannan duka falala ne daga Allah Ubangijinka. Allah ya mutum imani ya bashi dama ya bauta masa, falala ce ta Allah. Kuma ya mutu ya shigar da shi aljanna, falala ce ta Allah. Ba yadda za a yi idan ka yi sallah dai ka zama mumini, ka yi sallah ka samu aljanna din, ya aka yi ka zama muminin? Ba Allah ne ya baka ba da falalarsa? Bai ba ƴan uwanka ƴan adam ba, ga sunan kana ganin su, bai ba su ba sai ya baka. Ta wannan farla ne daga Allah, fadlan min rabbik, zalika huwa al-fawzul azim. Wato samun aljanna ɗin nan shine falalan nan ta aljanna shine al-fawzul azim. Bayan an samu aljanna kuma akwai wani abin da fi aljanna daɗi, shi kuma ana neman sa bayan an samu aljanna, kuma duk dai daga duniya ake karɓan takardun su. Wa ridwanun min Allah akbar, zalika huwa al-fawzul azim. Idan Allah ya yi kirari wa aljanna din, ya yi mata kirari, ya yi mata kirari, akwai abin da ya fi aljanna daɗi, shine samun yarda ta, in ji Allah. In ka samu yarda Allah to ka samu abin da ya fi aljanna daɗi kenan. Yadda abin yake dai kullum muna bayani hawa hawa ne. Akwai waɗanda suke cewa wanda su iyakan abin da suka sani duniya kai. Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu bil akhirati min khalaq. Wannan kan an gama da shi. Shi duniya kawai ya sani, bakin cikinsa duniya, farin cikinsa duniya, gurinsa duniya, tunaninsa duniya, ba ruwansa da wata lahirar ku, duniya dai kawai ya sa a gaba. To Allah ya ce wannan na gama da shi. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Wanda duniya yake so mai gaggawa ɗin nan yana gaggawa samu duniya ye, to in na ga dama zan bashi yadda na so ba yanda ya so ba, amma bai san na sallame shi tunda bai nemi lahira ba, ba wani alƙawari tsakanin mu da shi tunda bai nemi lahira ba, iyakan nasa kenan na sallame shi. To wannan ghayatu huwa duniya. Akwai masu neman duniya da lahira gaba ɗaya. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Shi ko duniya da lahira, don ya san duniyar ya dandana ya ji daɗi, ya san daɗin lahira saboda ya yi imani. Shi kuwa ghayatuhu ad-dunya wal akhirah, dukkan tunaninsa ya samu jin daɗin duniya kuma ya samu jin daɗin lahira. Allah ce to yayi aikin samun duniya din, yayi aikin samun lahira, kar ya nade hannu amma yana son duniya da lahira, duk sai ya musu aiki. Ulaika lahum nasibu mimma kasabu. To wannan hawa na biyu kenan, su huɗu ne dama. Hawa na uku, shi ko ya ji Allah ya yi wa aljanna kirari, ya ce wa ridwanu min Allah akbar zalika huwa al-fawzul azim. Yace a to ma takaita wajen aljanna, yardan Allah za mu nema gaba ɗaya don mu samu yardan Allah ɗin. Ko da zan sai da kaina ne in samu yardan Allah sai na sayar, kamar yadda ke jawo kisan dai kullum. Wa minan nasi man yashi nafsahu ibtiga mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. A cikin mutane akwai wanda har kansa ma zai iya sayarwa don ya samu yardan Allah. Allah mai tausayin bayinsa ne. Kuma ya taɓa faruwa, na zaman cikin karatunmu da ya wuce na ja wannan kissa. Khadir ya fito a cikin surar shi rijalul ghaibi ne, ya fito ana ganin sa, sai wani bawa mai gidansa ya yanka masa 4,000, in ya biya 4,000 ya yantar da shi. Ya ta nema bai samu, da ya gamu da shi ce malam ka taimake ni, ka taimake ni, ka taimake ni, ga abin da zaka bani, dirhami zaka bani 4,000 in je in fanshi kaina. Kowa ya ganka ya ga mai arziki, ce wallahi ban da kuɗi. Ce a karkaran sai, karkaran sai, kana da kuɗi. Kowa ya ganka ya ga kuɗi, ce wallahi ban da kuɗi. A kana da kuɗi. Ya dame shi, ya matsa masa, to shikenan yanzu tunda ka maza zan baka shawara, ka je waje daban, ka sa min riguna irin na bayi wanda ake sayarwa a kasuwa, ka aje waɗannan riguna, ka je ka sai da ni ka samu kuɗin. Sai ko ya kai shi wajen sai da bayi, baya ya canja masa kaya, ya shafa masa bakin tukunya. Aka taya, aka taya, da aka zo 4,000 ya ce ya sayar. Shi kenan sai ya sayar, sai ya karɓi kuɗin, sai ya je ya fanshi kansa. Shi ko wanda sai bawa sai kai shi gida, da ya kai shi gida sai ya ji abun da nauyi, yana ganin mutumin dai ba irin mutumin da za a bautar ba ne. Sai shi bawa ya ce mai gida tun da ka saye ni baka sa ni aikin komai ba. Ya ce a'a, ni na ga alaman kai ɗin nan ba bawa ba ne. Ka sayi bawa kuma ka ce ba bawa ba ne, sani aiki ka gani. Ya ƙi sa shi aiki. To in ya tashi zai masa aikin, sai ya yi masa aikin mutane da yawa a ɗan lokaci ƙarami. Daga ba sai ya tattara ya ba su wasu kuɗi, ya ce malam da Allah tafi inda zaka. To shine wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. To wannan shi kuma ghayatuhu ridallah, ba kamar na farkon ko na biyun ba. Ghayatu ridallah, Kuma daga wasu aka ji ce fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, ku gudu ku tafi wajen Allah, ku gudu ku tafi wajen Allah. Sai aka ce a'a, yau fa ga wata sabuwa, ayi gudu a je wajen Allah, ina za a? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk yake mana tare da Allah. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, ina za a je? Sai Allah ya sauke ya ce a'a, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Duk mai neman Allah ya gudu tafi wajenka, in ya je wajenka shikenan ya samu soyayyar Allah, ya samu yarda Allah in ya zo wajenka. To da aka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka same aikin sa zikirin Allah, yana karatun Qur'ani ma zikirin Allah ne, yana karantar da Qur'ani ma zikirin Allah ne, yana wa'azi ma zikirin Allah ne, kai ko yana bacci zikirin Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Domin idonsa ne yake rufa, zuciyarsa ba ta rufuwa, don ya fi mala'iku ibada sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne Allah ya ce duk wanda zai koyi da manzon Allah, babban koyi da shi yawan zikirin Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. To saboda haka in ka ji an ce zikiri, na farkon abin da zai fara bullowa la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fa hiya afdalu wujuhi zikri. Da an faɗi zikiri abin da zai fara fitowa la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Qur'ani zikiri ne, kowane aikin Allah zikiri ne, kowane tasbihi zikiri ne, amma abin da zai fara fitowa la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Domin ran da kafiri zai musulunta duk abin da ya kawo ba a karɓa ya zama musulmi sai ya faɗi wannan. Ko za a karɓa? Ya zo zai musulunta subhanallah walhamdulillah ya musulunta? Ya zo zai musulunta ya ce la ilaha illallah, ya ce la hawla wala quwwata ya musulunta? Duk abin da ya kawo da in bai kawo wannan lamba 1 na zikiri ɗin nan la ilaha illallah ba, to ba zai musulunta ba. Fa hiya afdalu wujuhi zikri. To da muka tada manzo Allah zikiri kenan, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazkurullah fi jami'i ayanihi. A cikin hadisi an ba da labari kowane lokaci manzo Allah cikin zikirin Allah yake, cikin ibada kenan. Saboda haka ne da aka same shi sai wannan zikirin sai ya kama waɗanda suka je din, sai suna zikiri dare da rana. Ubangiji ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه. Kamar yadda aka ce wala takun min ghafilin a can. To saboda haka waɗanda suka yi wannan matsayi sai a ce musu sufaye. Shi yasa ake cewa shi na farko in an ce ghayatu ad-dunya, na biyu an ce ghayatu ad-dunya wal akhirah, na uku an ce ghayatu ridallah, sai a ce as-sufiyu ghayatu huwa Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha kenan. Kulillah summa zarhum fi khawdi, faɗi Allah kawai bar mutane a cikin wasa, kace Allah ka faɗi, ka bar mutane cikin wasa, duk abin da ba Allah ba wasa. Qulillah summa zarhum fi khawdin yal'abun. Innal muttaqina fi muqamin amin fi jannati wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin da min sundusin wa istabraqin mutaqabilin.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
إنما يسرنا بلسانك لعلهم يتذكرون. Wato innal muttaqina fi maqamin amin fi jannati wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin kadhalika wa zawwajnahum bihurin 'ain yad'una fiha bikulli fakihatin aminin la yazuquna fiha al-mauta illa al-mauta alladhi waqihim azab al-jahim fadlan min rabbik. Falala ne daga Allah samun wannan shiga aljanna ɗin nan daga Allah. Zalika huwa al-fawzul azim, samu haka shine babban rabo. To fa inna ma yassarnahu, shi alqur'ani kenan, sunan sa bai fito a baya ba amma da shi ake magana a nan. Fa inna ma yassarnahu bilisanika, abin da yasa muka sauwake alqur'ani ya zama yafi kowane littafi saukin karantawa, yafi kowane littafi saukin haddacewa. Za ga mutum ba zai iya karantar da mutane risala da Izziya ba, amma sai ya tara mutane ce zai musu tafsiri, saboda ya yaudaru da sauƙin karanta Qur'ani, yana tsammani abu ne mai sauƙi. Ya fi kowane littafi sauƙin karantawa, ya fi kowane littafi sauƙin haddacewa, kuma ya fi kowane littafi sauƙin fassarawa, amma kuma ya fi kowane littafi girma, ya fi kowane littafi zurfin ilimi, domin a wani wuri yana wa kansa kirari shi Alqur'ani. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada.
Da za a ɗura kogin Pacific a tawada, a nemo wasu koguna guda shida sab'atu abhurin, kogi bakwai kenan, a ɗura su a tawada guda ɗaya. Kogin Pacific fa, duk abin da aka gani a duniya kuma mai da shi alƙalami, ai ta rubutun fassarar kalmomin Allah Qur'ani, sai tawadar ta ƙare, alƙalman su ƙare, fassarar Qur'anin bai ƙare ba. Wama utitum min al-ilmi illa qalila. Mu kan mutane dan abin da aka ba mu na ilimi ai kaɗan ne dangane da abin da yake cikin Alqur'ani. Fa inna ma yassarnahu, mun sauke wannan Qur'ani bi lisanika, da harshenka ya Rasulullah, ya zo a cikin sauƙi, maganan Allah ne, amma kuma daga larabci ake jinsa yanzu ta harshenka sallallahu alaihi wasallam. Zamowansa ta harshenka ne yasa yayi sauƙi. Wa laqad yassarna alqur'ana lizikr fa hal min muddakir. Mun sauke alqur'ani saboda ya zama wa'azi. Duk duniya babu littafi babba wanda ya kai shafi 700 a samu yaro mai shekara 7 ya haddace sai Qur'ani shi kadai. Duk duniya sai Qur'ani shi kadai. Alhamdulillah, ko a nan Kaduna muna da yara shekara 7 7 sun haddace ne, suna nan. Shekara 7 kawai da haihuwa suna nan a wurinmu sun haddace Qur'ani. Wasu ba su kai 7 ba ma. To wannan mu'jizar manzon Allah kenan. In baka san mu'jizar annabi ba, in kaga yaro mai shekara 7 mahaddaci kace wannan mu'jizar manzon Allah kenan. Mu'jiza kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu babban littafi wanda ya kai haka. A ɗauki fararen takardu a rubuto shi da ka yadda yake a rubucen can a daure din, wani ya zo ya rubuta shi da ka a gwada da wancan ya zama daidai, sai Qur'ani shi kadai. Saboda saukin da aka samu don mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi haka ne, mun sauƙaƙe shi la'alla mai tazakkar ko mutanen Makka da mutanen duniya sa wa'azantu su san kai gaskiya ne, addinin ka gaskiya ne, alqur'anin ka gaskiya ne. Ina la'alla mai tazakkarun. Fartaqib innahum murtaqibun. Da muka ce fartaqib yawma tati sama bi dukhani mubin, fartaqib ka saurara dai, ka saurara musu ka gani, innahum murtaqibun, su suna sauraro. To wannan ayoyi ne waɗanda suke lokacin da ba a saukar da izinin yaƙi ba, za a ce manzo Allah kai haƙuri ka ƙyale su, amhilhum ruwaidan, ba su lokaci, kai haƙuri ka ba su lokaci, kai saurara, su ma suna sauraron abin da zaka samu da abin da zai same su. To duk lokacin da ba ba da izinin jihadi ba, amma in an ba da izinin jihadi, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa yaqulu rabbuna Allah. A lokacin kan babu fartaqibin nan murtaqibun.
سورة الجاثية مكية وهي 36 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Suratul Jasiyati makkiyatun wa hiya 36 aya. Wannan sura da ake kiranta wata kullu ummatin jasiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, ita ce suratul Jasiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita tare da ƴan uwanta hemaye suka sauka tare. Yanzu saura guda ɗaya kenan, in dai wannan ta ƙare to sauran guda ɗaya kenan. Manzo Allah yana Makka aka saukar da ita, tana da ayoyi 36. Annabi sallallahu alaihi wasallam Makka aka saukar da ita. Tana fara karatun da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Tanzilul kitabi min Allahil Azizil Hakim. Kamar yadda aka saba dai kullum waɗannan haruffa, kullum yadda ake faɗi kullum dai, babban fassarar su babu kaman Allah alam muradi bi zalika. Tanzilul kitabi, saukar da wannan babban littafi daga ina ne? Min Allahil Azizil Hakim, daga Allah ne al-Azizu mabuwayi mai halakar da kafirai, al-Hakim goni mai yin shari'a, mai yin kyakkyawar shari'a. A cikin zaka samu sun maja Allah ka ala shari'ati min fattabiha wa rattabiha wa alladhina la ya'lamuna. Bismillah.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Inna fi khalqis sama, inna fi samawati wal ardi laayatin lil mu'minin. Haqiqa la inna laayatin, haqiqa akwai abubuwa masu ban mamaki liqaumin yu'minun, a cikin ga mutane masu imani in an dubi sama da ƙasa. Inna fis samawati wal ardi laayatin, Akwai abubuwan mamaki a cikin sammai da ƙasai, akwai abubuwan mamaki iri-iri in ka dubi sama. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala minas samai min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba, har zuwa ƙarshe. Haƙiƙa akwai abun mamaki a sama, akwai ma abun mamaki a ƙasa. Wa fis samai rizqukum wa tu'adun wa rabbi sallallahu alaihi wa sallam annakum tantiqun. Domin kuma canje-canjen dare da rana, dare ya zo ya canji rana, rana ta zo ta canji dare, wannan ma ya ishe ka. Da mutane ne suke gadi, sai lokacin wannan yayi mai karɓansa bai zo ba, wani abu ya tsare shi. Amma kullun dare ya ƙare, ba zai ƙare ba sai ga rana tana jira. Kullun rana za ta ƙare, ba za ta ƙare ba sai ga dare yana jira. Kullun dare yana canja, wani lokaci dare ya fi tsawo, wani lokaci rana ta fi tsawo, wani lokaci su yi daidai. Wannan canje-canjen duka Allah ne fa yake yin waɗannan. Su dahariyawa, wato wanda Allah ya buɗe halittarsa ya kulle su a ciki, masu cewa komai akwai abin da yake yin sa, masu musun akwai Allah, suka ce komai ga abin da yake yin komi, komi in ka ce kaza kaza ne yake yin sa, in ka ce kaza kaza ne, domin kaza da kaza in ya haɗu kaza definitely kaza ya sa ya faru, in kaza da kaza an haɗa definitely kaza ya faru. To su wanda ba san Allah ba, an nemi su san Allah. Wata ran wani mutum ya zo ya yi talacca, ya yi talacca, ya ganar da mutane babu Allah. Ya yi talacca, ya yi talacca, ya ganar da mutane babu Allah. Sai da ya gama, sai wani ce, abun mamakin da ka faɗa min nan, abun da mamakin da ka faɗa mana ɗin nan, ni na taɓa ganin wani abu da ido na wanda ya fi wannan mamaki. Abin da na gani ɗin, wataƙila kai ma nan da ka faɗa mana ko labari ka ji ko ku a rubuce ka karanta, amma ni gani ne da ido na. Abin da na gani, wata ina bakin kogin Dijila, ina kallon wata katuwar bishiya, sai na ga ta sare rassunta, na ga ta sare gindinta, na ga ta faɗi, na ga ta tsatsaga kanta, ta yi katako masu kyau. Da ta yi katako masu kyau, sai katako suna hawan juna, sai na kusoshi na mannewa. Kamun lokaci, wani lokaci ina gani sai ta mai da kanta jirgin ruwa. Jirgin ruwa sai ya ja kansa, sai ya shiga bakin ruwa. Da ya shiga ruwa sai na ga mutane suna ta shiga. Da suka gama shiga, sai na ga jirgin ya tuka kansa ya tafi. Na gani da ido na, na ga wannan, ni ba labari aka bani ba. Sai ce kai dai sake maimaitawa ce, bishiya ina zaune ina kallonta, ta sare rassunta, ta sare gindinta, ta faɗi ta mai da kanta, tsatsaga kanta katako mai kyau, katako ya harharɗe, ya harharɗe, sai na ga kusoshi sun mammanne. Nan da nan sai ta mai da kanta jirgin ruwa, sai ta ja jirgin, sai ya ja kansa, sai ya shiga ruwa. Mutane suka shiga cikin jirgin, sai na ga jirgin ya ja su sun tafi. Da kana da hankali ko kamar to kai kana da hankali ne yanzu duniyar nan dare da rana suna tafiya, ba wanda ya yi su, ba wanda yake tuka su. Dare da rana suna tafiya, rani da damana suna tafiya, ba wanda ya yi su, ba wanda yake tuka, suna yin kansu da kansu. A cikin wannan ƙasa irin su an turo su zo su koya mutane ba Allah ne, a'udhu billahi. Malamin makaranta yana karantarwa, yana koya mutane babu Allah, a'udhu billahi. Sai yana cewa, yara, menene wannan? Suka ce alli ne. Kun gan shi? Saboda yana nan ku gan shi, da baya nan fa ai ba za mu gan shi malam. Wannan menene yara? Suka ce ai allo ne malam. Kun gan shi? Da yana nan za ku gan shi? A in yana in baya nan ba za mu gan shi ba. Saboda yana nan ku gan shi? Eh. Wane ne wannan? Suka ce kai ne malam. Saboda ina nan ko da babu ni za ku ganni? Ai ba za mu ganka malam. To ina Allah? Wai yana so ne yaran su fahimta inda Allah ma yana nan da an gan shi. Abin da yake so fahimta, sai shiru, yara suka yi shiru, sai yaro ɗaya tashi ya ce, ga ta malam, ina hankalinka? Muna so mu ga hankalin malam. Muna so mu ga hankalin malam. Malam ya yi shiru. Lalle malam ba shi da hankali, mu ga hankalin malam ba. To haka ne shi musulunci yadda yake Islam da iman da ihsan ɗin nan kamar babbar bishiya ce. Babbar bishiyar nan waɗansu sai su zo su sare rassunta, su kau da rassun, su yi shaftare, su tara waje ɗaya. Masu cewa ba waliyai kenan. Sai bishiyar ta tsaya daga manya-manyan, sai manya-manyan rassu ko Ba ka san ba inuwa ba yaya kenan, to masu cewa ba waliyai kenan. To sai waɗansu ko su sare bishiyar, su yi faskare, su yi faskare zan ce, su yi faskare su tara waje ɗaya. Su ga wasu cewa annaba ƙarya ne, su da wasu annaba ƙarya ne, masu cewa waliyai ƙarya ne, su ne masu tara rasu su tara waje ɗaya. Masu cewa ba annaba kuma su ne za su sare wannan bishiyar da ta saura da rasunta ɗin nan, su yi faskare su tara waje ɗaya. Me ya saura? Sai gindin bishiyar da yake nitsa a cikin ƙasa ko? To masu cewa ba Allah ko ita wannan gindin bishiyar za su tottono su mai da ƙasa. In an gama sai me? To duk wanda ya ce ba waliyai, ba su da karama, ba sa yin komai, da sauransa guda biyu, sauransa ba annaba kan sauransa ko ba Allah. Allah ya kiyaye. Mai karɓar wazifa yana ɗariƙar Tijjani shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyarar musulmi sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya, ko ba in an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyarar sole, kuma za a kula da sallar gaita cikin jama'a, za a girmama iyaye musu biyayya, za a yi jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba a shanta ba. Za ka iya na baka ɗiga Shehu Tijjani, ka je ka tambayi masu koyar da lazimi da wazifa su koya maka wasu kurin rabbika bukratan wasila. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya jikan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu, Allah saka shi wani mu da alheri. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun mu da bukatunsu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarkar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah taimaki musulunci, Allah taimaki musulunci, Allah ya karya kafirci, Allah taimaki gaskiya, Allah taimaki gaskiya, Allah ya karya ƙarya, albarkar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarkar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله. فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربوا شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين. Wato abin saukar su kenan kafirai na ranar lahira, a ba su zaƙum su ci, a kawo ruwan tafashashen ruwa su sha, shine abin saukan su. Wannan shine shi alqur'ani. Wato akwai wani wanda ya tambaya kwanan baya ce wai idan mutum yana fassara alqur'ani bai riƙe da takarda, bai riƙe da qur'anin, ba littafi hannunsa, maimakon ya samu lada wayar haki yake samu. Da yake mai wancan magana jahili ne, bai san asalin addini ba. Farkon mai fassara qur'ani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad bai taɓa riƙe littafi ya duba ba. Bai duba littafi, bai iya rubutu ba, bai iya rubutu ba, kuma ba zai sa karatu a gaban sa kai karanta ba, don bai iya rubutu ba. Rubutu ai sai talakawa. Ma'anar rubutu, ka rubuta abu don ka haddace, ka rubuta abu don kar ka manta, shine amfanin rubutu, ya zama hujja. To wanda Allah ya ce masa sanuqri'uka fala tansi, zan karantar da kai ba za ka manta ba. Kuma Allah ya ce masa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah zai sanar da kai ilimin da ba za ka manta ba, ya baka ilimin ilmul awwalin wal akhirina. Yaushe zai diga yatsunsa da dungulmin tawada ya rubutu, me zai rubuta? Ai rubutu kamar huda ne a duniya na abincin jiki, shi ko rubutu huda ne na abincin ilimi na ruhi. To wanda aka lamunce masa zai samu ilimi, yanzu duk ƴaƴan sarakunan nan, ministocin nan duk suna huda suke cin abinci. To annabi sai ya rubutu tukun ya san ilimi? To annabi baya duba takarda yake tafsiri. Ko duk rubutun da ka gani cikin wani littafi wanda ya haddace ne da ka ya rubuta shi da ka. Shi tafsiri hawa 12 ne. Na farko shi ne fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani. Kamar yanzu na ce inna shajaratar zaƙumi da amul lasim, ina wannan karatu yake? Famali'una min halbutun fasharibuna alayhi min alhamim fasharibuna shurbal him hadha nuzulum yawmiddin. To ana fassara Qur'ani da Qur'ani, duk ba wanda ya san fassaran Qur'ani kaman Qur'ani. Za a ba da aya a gajerce, doguwar maganan tana wani wuri, in ka zo kan gajeriyar aya sai ka ɗauko doguwar ayan ka fassara wannan. In kuma kana sauri Ka zo kan doguwar kana sauri, sai ka ɗauko gajeriyar ka wuce. Fas tafsirul qur'ani bil qur'ani ke shine lamba na ɗaya cikin tafsiri. Kuma alhamdulillah, tun lokacin na so fassarar nan, tafsirin da na so man nan, yau wajen nan garin da yau wajen shekara 20 da kusan da huɗu ko da biyar da kusan biyar. To manyan mutane malamai na Najeriya kowanne ya ce ya ji daɗin tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. To daga tafsirul Qur'ani bil Qur'ani na biyu sai tafsirul Qur'ani bil Masur, ka fassara Qur'ani da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don bayan Qur'ani ba wanda ya san Qur'ani kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biyu kenan. Daga nan sai fassara Qur'ani da abin da mutum ɗayan mutum biyar suka ce, ko mutum biyar ɗin gaba ɗaya: Abubakar, Umaru, Usmanu, Ali, Abdullahi ibn Abbasin, wanda Annabi ya masa addu'a. To in ka samu tafsirin waɗannan, to shi kenan ya fi kowane tafsiri bayan guda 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 biyun can na Alqur'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai fassara Qur'ani da abin da sahabbai suka faɗa. Daga nan sai fassara Qur'ani da ar-rasikhuna fil ilmi, manyan tabi'ai. Daga nan kuma sai fassara Qur'ani da abin da malaman da suka rawaita a wurin suka fahimta. Daga nan kuma sai korowan magana, yaya magana take, wannan magana haƙiƙa ne ko majazi ne, yaya ta koro, don ka gane. Daga nan kuma sai abin da luga ta bayar, sai abin da li'irabi ya bayar. To za a sami su har guda 12. Amma na farkon shi ne tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, yadda nake yin nan, fassara Qur'ani da Qur'ani. Amma don wani ya rubuta maka ka karanta, ai maganan wancan kake karanta haɗe da maganan Allah. Wannan mai karanta maganan Allah da maganan Allah, ya fassara maganan Allah da maganan Allah, ai yafi. Inna shajarata zaqqum ta'amu lafim kalmuhul, dama ai kalmuhul, haka dai abincin su kenan tare da kuma muhul. Muhul wato alqariyatu malqariya wa ma adrika bil qariya, yawma takunu nas kal fashi wa takul jibalu kal ihn al manfushi, wa takunu jibalu kal ihn al manfushi. Wa muhul wani guggubi ne mai kama da baƙin mai wanda aka dafa aka ƙona, to shi ne zai zame musu abinci har yanzu. Kalmuhul shi ma abincinsu ne haɗe da shi wannan na shiratu zaƙumi ɗin. Taghalifil buduni ka ghalil hamim, in sun ci sun sha to sai abun yana zaɓarɓaka yana tafasa a cikin cikkunansu. Ka galil hamimi, yadda ƙasar ruwan zafi yake tafasa yana ƙara yana tafasa, haka yake tafasa a cikin cikinsu.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Khuzuhu fatuluhu ila sawa'il jahim. Sai Allah ya gaya wa zabbaniyawa akan waɗannan mutane, khuzuhu, ku kama shi. Wato ranar da zai kuka shi kafiri, ina ce ya laitani lamuta kitabiya wala madri ma hisabiya, ya laita kanat alqadiya ma aghni anni maliya halaka anni sultaniya. Allah ce khuzuhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.